Mafi yawan malaman sunna sun ce mafi dacewa shine daren 27 ga watan Ramadan. Su kaga kenan yau muna yaushe? Muna 26 ko? Da rana ta faɗi, in akwai yadda za a yi ka zabura, don wannan shine daren 27. To akwai dalilai da aka samu daga hadisan manzon Allah. Akwai dalilai da aka samu don misali kamar hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa aqbala nabiyullahi musri'an, akwai ranar da muna zaune sai ga manzon Allah da sauri ya taho, wa nahnu qu'udun, duk muna zazzaune. To abinda duk yasa kaga manzon Allah ya zo da gudu, hankalin sahabbai sai ya tashi. Ba su taba ganin manzon Allah ya irin wannan saurin ba, hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, saurin annabi sai ya razana mu. Saboda haka lokacin da annabi ya karaso gare mu sai muka je yana cewa qad aqbaltu ilaikum musri'an, kun ga na taho ina saurin zuwa gare ku. Abin da yasa ni saurin nan li ukhbirakum bi lailatul qadri, don in ba ku labarin ga daren. Amma duk saurin manzon Allah, Allah ya fi shi sauri. Yace fa nasitu, sai na manta kafin man karaso. Na manta fi ma baini wa bainakum, tsakanin gidana in iso din. Kun ga saurin nan? Suka ce mun gani. Ce to na manta, na manta. Saboda Allah bai yadda a sanin ba, Allah bai yadda a sani ba. Sai manzon Allah ya ce to faltamisuha fil ashr al awakhir, amma akwai abin da bai fita daga ilimi na ba, na dai san a goman ƙarshe ne, saboda haka ku yi ta nema a goman ƙarshe. To wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad, yana al-Musnad kuma yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai kamar misali riwaya ta al-Imam Ahmad inda Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya taho da sauri hatta afza'ana min sur'atihi, falamma intaha ilaina qala ji'tu musri'an ukhbirukum bi lailatul qadr fa unsituha. Wancan riwaya ya ce fa nasituha, sai na manta. Riwaya ta bifa ya ce sai aka mantar da ni. Waye mantar da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa unsituha baini wa bainakum walakin iltamisuha fil ashr al awakhir, sai ce min Ramadan, a kwanaki 10 na ƙarshe, sai ce a watan Ramadan. To waɗannan hadisan da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, akwai riwaya mai rauni wanda shine za a gani a takrijin inda ya zo a silsilatu da'ifa a hadisi na 6338. Amma ba shakka hadisin ya inganta, labarin ya tabbata ta riwayar da aka samu daga Abu Huraira, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl lailatul qadri wal hasi ala talabiha, hadisin 1166, hadisin Abu Huraira. Wani hadisi ya inganta daga manzon Allah. Idan ma wancan hadisi na Abdullahi bin Abbas malamai an samu waɗanda suka raunana, wannan hadisin na Abu Huraira, manzon Allah ya ce uritu lailatul qadri, ni an nuna min lailatul qadri, an nuna min a mafarki, na gani na sani. Kaga kenan Allah ya sanar da manzon shi. Ya ce to thumma aiqabani ba'du ahli. To dama shi annabi idan ya kwanta ba a farkar da shi, babu mai tada manzon Allah, saboda baccin sa ma wahayi ne. Idan ka tada shi ka katse saƙon da Allah yake isarwa ga zuciyar shi. Saboda haka Allah yana turo saƙo yana ta sauka a zuciyar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi, in ka dubi tarihi, zaka ga akwai lokutan da sahabbai suna masallaci sallar asubahi, ga rana za ta fito, manzon Allah bai fito daga gida ba. Ya yi alwalar, ya zauna jiran ayi sallah, Bilal ya zo ya gaya mishi, sai aka ga manzon Allah gyangyaɗi ya ɗauke shi, ba wanda ya isa ya tada shi. Dole za a bari sai ya farka ya zo ya ba da sallah. Saboda ka can jimawa sai ga manzon Allah ya taho masallaci da sauri, ga rana tana neman fitowa. Manzon Allah ya gaggauta ba su sallar asuba, sai ya ce kun san abin da ya faru? Ka ce ba mu sani ba. Ce bacci ne Allah yake min bayani kuma na gama Allah a mafarki. So wannan shi ya nuna maka cewar idan annabi yana mafarki ba a farkar da shi. To shine sai annabi ya ce an nuna min lailatul qadri thumma ayqadhani ba'du ahli, sai wata daga cikin iyalaina a rashin sani Sai ta zo ta farkar da ni. Tana farkar da ni fa nasituha, sai na manta. To kaga kenan matsalar inda take. To amma Allah shi ya nufa.
Haka.
Eh, Allah shi ya nufa. Ba zai manta ba sai abin da Allah ya kaddara. Faltamisuha fil ashr gawabir. Sai manzon Allah ya ce to ku dai ta neman Lailatul Qadr a kwanaki 10 da suka saura. Al gawabir bi ma'anan al bawaqi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1165, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 917. To sai abu na huɗu, abin da ya sa Allah ya kira shi Lailatul Qadri, dare mai kima, saboda duk aikin da mutum ya yi a wannan daren yana samun kima a wurin Allah. Yana daga cikin fassaran ma'anar Lailatul Qadri da muka gabatar. Ai in ka lura da hadisan da muka karanta, manzon Allah ya ce faltamisuha fil ashril awakhir, sai ku neme ta. Kaga an samu umarnin manzon Allah, mu nemi daren, mu nemi dacewa da daren a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kaga an samu umarni daga bakin manzon Allah. Ai duk abin da annabi ya ce a nema, to ka daina tunanin wannan abin ba shi da kima. Bare gaskiya hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake wa sahabbai albishir. Annabi yake ma sahabbai albishir, yake cewa qad ja'akum shahru Ramadan, wata Ramadan ya zo gare ku, shaharun mubarakun, wata mai albarka, iftaradallahu alaikum siyamahu, wanda Allah ya wajabta muku azuminsa, yuftahu fihi abwabul janna, a cikin Ramadan ake buɗe ƙofofin aljanna, wa yugallaqu fihi abwabul jahim, a cikin Ramadan ake kukkulla ƙofofin wuta, wa tugallu fihi shayatin, ake tsare shaidanu. Sai annabi ya ce a ƙarshe fihi lailatun, a wannan watan akwai wani dare ɗaya, khairun min alfi shahrin, wannan daren alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Sai manzon Allah ya ce man hurima khairaha faqad hurima, duk wanda aka haramta masa alkhairin daren nan, to wallahi wannan yayi rashi. Kaji abin da manzon Allah yake faɗa? Wato annabi yana cewa duk mutumin da bai zabura ya nemi daren nan ba, kai wannan mutumin yayi asara. Kaga sai da annabi ya jinjina ma daren, ya ce fihi lailatun khairun min alfi shaharin, kuma alqur'ani shi ya tabbatar da wannan. Ai akwai dare a cikin Ramadan wanda alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 999. Kaga annabi da kansa yake kwadaitar da sahabbai a zabura ta wajen neman dacewa da wannan daren. Na biyu, Abu Huraira ya ce akwai hadisin da manzon Allah yake cewa man qama lailatul qadri, wanda yayi tsayuwa a daren Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, in dai yana cike da imani da fatan ya dace da rahamar Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta mai zunubinsa da ya gabata. Wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan yana cikin albarkan ƙoƙarin raya dare saboda dacewa da Lailatul Qadri. To don haka sai manzon Allah ya ce to ai abin da yafi kawai shine a shiga itikafi. Wannan shine hikimar itikafi. Shine hikimar itikafi saboda me? Raya daren gaba ɗaya. Yanzu misali wanda yana nan, ai an ce to yau 26, kaga daren nan da za mu shiga shine daren 27. Ya ce bari in na gama isha'i, to ai kafin ba mamaki Lailatul Qadr ya zo ya wuce tsakanin magariba da isha. Kaga an wuce ba kafin ma ka zo bayan isha'i Lailatul Qadr ya wuce. To shine sai manzo Allah ya ce to maganin haka shine itikafi. Wanda ya zo masallaci ya zaman dirshe, la'asar din yana nan, magaribar ta same shi a nan, isha'in ya same shi a nan har zuwa asubahi, kaga ya raya daren gaba ɗayansa. Saboda haka yasa idan ma akwai inda annabi yake kwaɗaitar da mu mu kwana ibada, to babu kamar wannan hadisi. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, man qama lailatal qadri, duk wanda yayi tsayuwar ibada a lailatul qadri, kaga annabi yana nuna mana kaman gaba ɗaya daren mu yi ƙoƙarin raya shi. Kuma ba dole ba ne sai kana sallah, zaka iya zikiri, zaka yi tilawar alqur'ani. In ka yi wannan ka gaji ka zauna ka kama wannan, duk abin da ya zama ibada.
Abinda ake so shine daren ya dace da kai kana bautar Allah. To hadisin kuma kaga muttafaqun alai, yana sahih Bukhari, yana sahih Muslim. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin sa ya ce in ka dubi wannan hadisin, annabi ya hada abubuwa guda biyu: man qama Ramadan, man qama lailatal qadri. Kaga annabi ya ce wanda yayi tsayuwan Ramadan, sai kuma annabi ya kawo ce wanda yayi tsayuwan fatan ya dace da lailatul qadri. Kaga ashe tsayuwar iri biyu ce ko? Tsayuwa guda biyu ne, domin hadisin manzon Allah ya zo da bayani akan guda biyu ne: man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk hadisi guda ne, amma farkon sa annabi ya ce man qama lailatal qadri. To shine sai ya ce man qama walau lam yuwafiq lailatal qadri. Saboda kai sa kake gani ake cewa ai tarawihi da kake yi wannan ba shine kadai na fatan a dace da lailatul qadri ba, wancan yana buƙatar ibada da ake dagewa dagewa ta musamman. Shi yasa kaji ana kiran ta at-tahajjud. At-tahajjud shine a hana idanu bacci saboda neman a dace da lailatul qadri. Saboda ka sallar tahajjud ta fi kama da man qama lailatul qadri, sallar tarawih ta fi kama da man qama ramadana, kuma dukkan su sun fito daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da al-Imam Nawawi yake faɗa shi da abin da annabi yake zaburar da mu shine mu turje, mu dage wajen ibada, kar mu damu da cewar mun gani ko ba mu gani ba. Hasu alal timasiha, mu yi ƙoƙarin nema. Yace wa arjahuha kulliha, duk da cewar an samu sabanin fahimta game da yaushe ne daren, amma dai kamar da al-Imam Ibn Hajar yake faɗa, shi ma haka al-Imam Nawawi ya ce annaha fi witr min al-ashr al-akhir wa annaha tantaqilu, ba zama yake ba, kama yufham min ahadith hadha al-babi. To akwai hadisin Abdullahi ibn, akwai hadisin da aka samu baya ga wancan hadisi na Abu Huraira, ya zama an samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma take gaya mana tunda annabi ya kwadaitar a tashi, yana cewa faltamisu ku nema, sannan kuma ga annabi ya kwadaitar da falalar mutumin da ya dage, man qama lailatal qadri, wanda ya tsaya ya turje saboda ƙoƙarin ya dace da lailatul qadri. Sai Aisha ta ce kana Rasulullahi idza dakhala al-ashru, idan aka ce kwana 10 nan sun shigo, ahyal laila, annabi daren gaba ɗaya raya shi yake. So kaga mun samu wata hujja wanda ita Aisha da kanta take cewa manzon Allah bai kwana ibada, amma gashi a nan da kanta ta ce ahyal laila, manzon Allah yana raya daren, wa aiqadha ahlahu, ya farkar da iyalansa, wa jadda, ya turje, wa shadda. Kaji bayanin Aisha, jadda wa shadda mi'zara, manzon Allah sai tamke kwarjalansa, wato shi da mata sai bayan sallah. Saboda haka babu wata matar da manzon Allah zai kusance ta in 10 Ramadan ya zo na ƙarshe. Wannan ka duba duk kunyar matan manzon Allah, amma sai da Aisha ta bayyana wannan shaddan mi'zara, manzon Allah yana tamke, wato baya kusantar mace. Saboda haka kwanaki 10 nan annabi yana farkar da matansa. Babu lokacin da annabi yake tada iyali su yi sallah, wallahi sai dai a Ramadan. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, babul amali fil ashr al awakhir min Ramadan, hadisi na 2024, yana sahihu Muslim, babul ijtihadi fil ashr al awakhir. Kaga yanda waɗannan manyan malaman hadisi ke yin babuka din, a dage a wajen a kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, a dage wajen ibada. Wannan dagewan shi ake nufi da at-tahajjud, a hana idanu bacci. Saboda kai sa duk malamin da zai yi ƙoƙarin hana ibadar at-tahajjud da son shi da ƙin shi, maƙiyin manzon Allah ne. Domin ibada ce da manzon Allah ya ce a dage a yi a kwanaki 10 ƙarshen Ramadan. Yanzu ka duba abin da Aisha take cewa, idan kwanakin sun shiga, annabi raya daren yake gaba ɗaya, daren gaba ɗayansa yake rayawa. Saboda kai sa akwai malamin da daga cikin manyan malaman Saudiya da ake kira Ibn Jibrin, ya rasu, Allah ya mishi rahama. Akwai risala da ya rubuta, man ankara salatat tahajjud.
Duk mutumin da ya musanta sallar tahajjud, wannan mutumin bai san sunnar Manzon Allah ba, bai ma san Annabi Muhammad ba. Saboda idan ka san manzon Allah, za ka san lokacin da ibadar annabi ta fi tsanani, kuma za ka kwaɗaitar da mutane abin da annabi ya kwaɗaitar da su. Wannan abubuwan nan ga sunan a fili, ba a ɓoye suke ba. Don haka ya sa kamar misali, za in ka dubi littafin Almugni na Ibnu Qudama a mujallar na farko shafi na 457, akwai abin da ake kiransa at-ta'aqibu. At-ta'aqibu shine mutane su yi tarawihi a masallaci, bayan an gama tarawihi da daddare a zo a yi tahajjud a wannan masallacin. Shi ake nufi da at-ta'aqib. Babu shakka a zamanin manzon Allah babu shi. To amma shin ya kamata a hana mutane? Sai al-Imamu Ahmad ya dan Ibn Qudama ya ce wa huwa an yusalliya ba'da tarawihi, sai da aka gama sallar tarawihi nafilatan ukhra jama'a, an gama tarawihi sai aka dawo aka sake wani jam'i. Zahiri zamanin manzon Allah babu shi. Saboda haka zaka iya ganin malaman da suke cewa hakan bid'a ne, wannan fahimtar su ce. Amma abinda kawai malamai ke tsawatarwa shine kar a samu witiri biyu a dare guda. Wannan shine babban abin, saboda ya saba ma umarnin manzon Allah, la witrana fil layl. Manzon Allah ya ce kar a yi witiri biyu a dare guda. Zaka ga wani idan an yi witirin sai ya tashi sai ya kawo raka'a guda sai mai da ita shafa'i. Ba shakka akwai salaf da ke da wannan fahimtar, amma ba ita ce mafi inganci ba. Fahimta mafi inganci, in mutum ya yi witiri kar ya sake yin witiri a wannan daren, ko da ko zai yi wani nafila. In ka dubi bayanin da malamai suka yi game da hukuncin at-ta'qib, wato shine mutumin da zai yi tarawihi ya dawo ya yi at-tahajjud, wanda shine kadai illa. To amma shi al-Imam Ahmad da aka ce mar don wannan abin ba yau aka fara shi ba, tun zamanin sahabbai suna da rai, ya kamata mu sani. Da aka tambayi al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad, yanzu ga wani abu da mutane suka fito da shi at-ta'qibu, za a yi tarawihi a dawo kuma a yi at-tahajjud. Ka san amsar da al-Imam Ahmad ya bayar? Yace la ba'sa bihi, babu laifi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in kana maganan masana hadisin manzon Allah, wallahi ba ka ƙetare sunan shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce babu laifi. Sai aka ce me yasa? Sai ce to barin gaya muku, Anas bin Malik shekara nawa da manzon Allah? Shekara 10, gidansa ɗaya da Annabi Muhammad. Anas bin Malik yana da rai aka fara yin wannan ataqib din. Aka zo aka samu Anas, aka ce Anas, ga abin da mutane suke yi. Sai Anas bin Malik ya ce ma yarji'una, ai ba abin da zai sa mutum ya koma gida bayan an yi tarawihi ya dawo cikin dare illa li khairin yarjunahu, wani alkhairi suke fatan samu, in ji Anas sahabin manzon Allah, aw li sharrin yahzarunahu, ko wani sharri suke tsoron aukuwarsa, shi yasa suke dawowa a cikin dare a sake yin tahajjud. Sai Anas bin Malik ya ce ku ƙyale su, Allah ya sa su dace da rahamar Allah.
Allahu akbar.
Yanzu idan sahabin manzon Allah ya ba da fatawa, yanzu idan mutum yana da kunya ya isa ya ba da akasin shi? Shi na Imam Ahmad ya ce saboda haka in ka ga mutane suna yi ka musu fatan alkhairi, babu ruwanka. Kuma abin da ya sa Anas bai hana ba, saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah kwanaki 10 nan gaba ɗaya dagewa yake wajen ibada. Kuma ga labarin da matansa suka bayar, misali hadisin Aisha ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yajtahidu fil ashril awakhiri, idan kwanaki 10 ƙarshen Ramadana sun zo yana dagewa ma la yajtahidu fi gairihi, dagewar ibadan da baya yin ta a wani wata sam. Kwana 10 nan kwanaki ne na gara basa wanda manzon Allah duk darajarsa bai yarda ya yi wasa da su ba. Sannan mu sai mu yi sakaci game da su, kaga ai kuskure ne. Saboda haka yasa da manzon Allah ya gane gara basan ma wato ta isa, kaga dai Aisha tana cewa manzon Allah yana tada iyalai, ƙarshen ta ma manzon Allah sai ya koma itikafi kawai. Kaga itikafi shine gaba ɗaya ma an ƙaurace ma iyali, an bar ma gidan gaba ɗayansa. To.
Wanda akwai hadisai da aka samu da dama, kamar misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce da farko tunda annabi ya tabbata Lailatul Qadr yana cikin Ramadan, kuma in ka dubi Alqur'ani gaba ɗaya, Alqur'ani bai gaya mana a farkon Ramadan ne ko a tsakiya ko a ƙarshe ba, illa dai Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin Ramadan. A suratul Dukhan Allah ya saukar da Alqur'ani a wani dare. To kaga annabi bai sani ba, shin goman farko ne, goman tsakiya ne, goman ƙarshe ne? Abu Sa'id al-Khudri ya ce ai manzon Allah sai ya buga tanti a cikin masallaci, watan Ramadanu na tsayawa, sai da manzon Allah ya yi itikafi al-ashar al-awwal, kwanaki 10 na farko ya gama da itikafi. Bayan an gama kwanaki 10 sai annabi ya ga mala'ika ya zo ya ce to ya Rasulallah, waɗannan kwanaki 10 dai babu Lailatul Qadr a ciki. Ce to goman da muka yi, to za mu sake wani goma. Sai manzon Allah sun ma'ataf kafal ashar al-awsata, a goma na tsakiya sai manzon Allah ya itikafi. Sun ma'utitu, manzon Allah ya ce sai aka zo, sai mala'ika ya zo ya same ni, sai ya ce ya Rasulallah, san da ƙoƙari, amma dai wannan Lailatul Qadr din inna hafil ashr al-awakhir yana goman ƙarshe ne. Kaga sai da annabi yayi itikafin goma guda biyu, kaga an samu 20. To da wannan abu ya kai haka sai manzo Allah ya ce to kaga wannan aikin kuma sai dai maza. Sai ya juya ya ce masa habbai, dama ka san sahabbai suna jira duk abin da annabi ya za su yi. Sai annabi ya ce to kun ga abin da ya faru, na yi goman farko saboda tsammanin za mu dace da wannan daren a goman, ba mu dace ba, an gaya min na yi goma na biyu. To yanzu nan bayan mun gama goma na biyun gashi an zo an gaya min kuma goman ƙarshen nan ne tabbas. To sai annabi ya ce faman ahabba minkum an ya'takifa falya'takif, wanda yake ganin zai iya to bismillah sai mu karasa. Me yake nuna maka? Manzon Allah ya yi itikafin watan Ramadan gaba ɗayansa saboda ya dace da dare ɗaya. Saboda haka yanzu Allah ya sauwaƙe mana, tunda daga wannan lokaci manzon Allah bai sake yin Ramadan gaba ɗayan shi ba, tunda Allah an riga an gaya masa ai Lailatul Qadr yana ƙarshe. Saboda haka kaga an sauwaƙe mana. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa'ta kafan nasu ma'ahu, mutane ba su bar itikafin nan ba, yanda manzon Allah ya haka su ma suka yi. Sai annabi yake cewa, sai shi yake cewa wa inni urituha lailata witrin, amma ni kaina ina ganin wannan daren witiri ne, in ji Abu Sa'id al-Khudri, domin yana daga cikin waɗanda suke da fahimtar daren Lailatul Qadri daren 21 ne, saboda abin da ya faru da shi, saboda annabi ya musu bayani, ya ga kansa yana sujuda alaka kaza kaza, washe gari ko sai abin ya faru, aka yi ruwan sama, sai ga manzon Allah yana sujuda alaka kuma ranar 21. Saboda haka Abu Sa'id al-Khudri yake gani, ni ina gani hiya lailatu 21 min al-ashr al-awakhir, daren 21 ne, saboda wannan dalilin da ya bayyana gare shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul itikaf, hadisi na 2027, yana Sahihu Muslim, abwabul itikaf wa lailatul qadri, hadisi na 1167. Shine Ibn Hajar yake cewa ai wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ya ɓoye lailatul qadri. Me yasa Allah ya ɓoye? Li yahsul al-ijtihad fi iltimasiha, saboda ana son musulmi ya dage wajen neman dacewa da shi. Sai ya ce bi khilafi ma law uyyinat laha layla laqtusira alaiha. Da dai a ce ni da kai mun san daren, wallahi babu mai tashi ya wahala kansa wajen ibada, kawai za mu yi saitin wannan dare ne. To amma sai Allah ya ɓoye, saboda me? Saboda mu yi ta ibada, mu yi ta ibada. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, wasu mutane a zamanin manzon Allah, kaga shi da kansa annabi ya yi mafarki an nuna mar. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa sahabbai da yawa an nuna musu Lailatul Qadri a cikin mafarki fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan. Sai zama wannan sahabi sai zai samu annabi ya ce ya Rasulullah, na yi mafarki Lailatul Qadri Fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshe ne. Wannan ma yazo samu annabi, ya Rasulullah, na yi mafarki. Wannan yana daga hikimar yanda Allah ke saukar da hukunci ga manzon Allah. Ba wai ko da yaushe bane Allah ke wahayi ga annabi Muhammad. Akwai lokutan da Allah tabaraka ta'ala yakan saukar da wahayin amma ta mafarkin sahabi. Saboda haka da sahabbai suka yi ta mafarkai da yawa irin mafarkin ɗaya, sai manzon Allah ya ce ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhir. Na ga mafarkan da kuka yi ta yi duka sun dace da cewar kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan ne. To tun da haka ne, sako ne daga Allah. To sai manzon Allah ya ce faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir. Kaga da an ce al-ashrul awakhir, yanzu kuma an dawo as-sab'ul awakhir. Wanda zai nemi dacewa ta yi ƙoƙarin neman dacewa a kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan. To hadisin Abdullah bin Umar yana Sahih Bukhari, duk dai a babi guda, fil timasi lailatul qadri, da kuma Sahih Muslim, babu fadl lailatul qadri. To don haka Ibn Taymiyya yake cewa tunda annabi kan yana cewa a nema, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki an nuna mar, sahabbai sun yi ta mafarki, ya nuna akan dace. Anna lailatul qadri qad tukshaf li ba'd an-nas. Babu shakka wasu suna gani karara, amma kamar yadda ka ji annabi a mafarki aka nuna mar, ba mamaki a mafarki sai kai mafarki ga lailatul qadri. Za ka yi mafarki, ba wai lalle bane sai ka ga wani haske ko ta ishara, amma a mafarkin za a nuna maka ka dace da samun yardan Allah, in ma ta wata ibada da kake yi. Shi sa yace tukshafu li ba'd an-nas fil manami wa laqaba. Wasu ma idanunsu biyu Allah yana nuna musu lailatul qadri. Kana zaune da mutum a masallaci, Allah ya nuna mar, kai baka gani ba, shi ya gani. Saboda haka sai ga wani haske ya bayyana gabansa. Yana zuwa ta hanyoyi da yawa waɗanda sun tabbata a sunnar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa wa qad yaftahu Allahu ala qalbihi. Wani lokaci ma zuciyarka ce kawai Allah zai jefa tunani, ya jefa ilimi, minal mushahada ma ya tabayyanu bihi al-amra. Zuciyar Allah zai jefa wani haske, sai ka ji wata ni'ima a zuciyar baka taɓa samun irinta ba. Saboda ka san wannan ni'ima alama ce ta cewar ka dace da yardan Allah. To amma ai inda ba a dacewa da shi, da manzon Allah bai ƙoƙarin neman shi ba. Kuma kaga annabi ya tabbatar ya yi mafarki, saboda haka Allah ya nuna mishi, Allah ya nuna masa habbansa, Allah ya nuna wa bayin Allah na ƙwarai. Misali, akwai riwayar Aisha da annabi yake cewa taharrau lailatal qadri, taharrau lailatal qadri fil witr min al ashr al awakhir min Ramadan. Ku riƙa neman lailatul qadri a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kuma akwai hadisin Sayyidina Ali wanda shi ma ya tabbatar manzon Allah yuqizu ahlahu fil ashr al awakhir, yakan farkar da iyalansa idan goman ƙarshe na Ramadanu ya tsaya. Sai ya ce wa kullu sagirin wa kabirin, duk yaro duk babba za a tada shi sai ya yi ibada. Ya ce yutiqu salata, in dai yaron zai iya sallah to za a tada shi. Saboda me? Saboda fatan a dace da albarkan wannan lokaci. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, babu shakka hadisin yana mana ishara da cewar yana da kyau a ce mun zaburar da iyalanmu saboda ƙoƙarin dacewa da wannan, ko da kai ba kai ba. To amma mafi inganci game da lokacin da aka fi dacewa da Lailatul Qadr, kamar da muka ce kwanaki biyu ne, ko dai 21 ko 27, amma hujjojin 27 sun fi inganci. Saboda haka zaka ga bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabu Tamhid, mujallal na 23, shafi na 51. Za ga bayanin ta Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 8, shafi na 61, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 4, shafin 257, da Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, mujallar na 11, shafin 133. Haka nan Aunul Ma'bud a mujallar na 4, shafin 182. Wa aksaru abinda Ibn Taymiyya yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 25, shafin 285, yace aksaru ma takunu, mafi yawan aukuwar Lailatul Qadri lailata 27, daren 27 ne ga watan Ramadan. Mafi yawan aukuwar Lailatul Qadri yana kasancewa ne a daren 27 ga watan Ramadan. Sai ya ba da hujja da hadisin Ubayyu bin Ka'ab, rantsuwa ma yake da Allah, na rantse da Allah, in ji Ubayyu sahabin manzon Allah, innaha lailatu 27, na rantse da Allah lailatul qadri a daren 27 ne. Aka ce ina hujja, shi ma sai ya ba da hujja. Amma in ka dubi duk waɗancan sahabbai kowa da nashi hujja, kamar Abu Sa'id al-Khudri yana cewa 21 ne, ya ba da hujjarsa, kuma hadisin shi muttafaqun alai shi ma, kuma sahabban daban-daban. Amma in ka dubi dalilai, shi yasa Ibn Taymiyyah yake rinjayar da fahimtar Ubay bin Ka'ab sahabin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.